Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na musamman a kowane lokaci. Mun gode.
Babu wani abu da kake da shi na matsala, baka da wani abu na matsala a duniya mafi girma kamar laifin da kake yi. Baka da wani magabci, wani maƙiyi, wani wadda yake so ya ga bayanka kamar wannan sabon Allahn da kake yi. Jama'a mun fahimta? Irin waɗannan ga sunan a Ƙur'ani ta ko ta ina, ta ko ta ina ga sunan a Ƙur'ani. Duk al'ummar da ka je an ya galgala ta, sabon Allah ne. Duk al'ummar da ka je an ya galgala ta, sabon Allah ne, sabon Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ma annabi Adam alaihi salatu wasalam cin itaciyar nan domin a ba mu darasi, domin a ba mu darasi. Wato ka fahimci haka policy na Allah yake. Duk abin da ke alaka da laifi matsala ne, maganinsa tuba da gyara. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa a cikin gidan aljanna, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna.
آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa qulna ya Adamu, Allah ya ce sai muka ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, da kai da matarka ku zauna a cikin gidan aljanna, ku yi rayuwa walwala a cikin gidan aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci ku sha yadda kuke so a gidan aljanna, duk abin da kuka ga dama ku ci ku sha ku huta, Allah ya ce ku yi. Wala taqrabu hadhihi shajara, Allah sai ya nuna mishi da shi da matarsa wata bishiya, sai ya ce amma kar ku kusanci wannan itaciyan fatakuna min zalimin, za ku zama daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Wannan itaciyar kar ku taba, kar ku taba, kar ku kusanci ta, kar ku kusanci ta. Kun ji yadda abin ya faru? Amma duk gidan aljanna, duk gidan aljanna Allah ya ce mishi wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, duk yadda kuke so ku yi a gidan aljanna, ci sha hutu walwala, Allah ya ce ku yi. Wala taqrabu hadhihi shajara, amma wannan itacen kar ku taba ta, fatakuna min zalimin. Shedan ya dinga kaiwa yana kawowa, ya dinga kaiwa yana kawowa, ƙarshe sai da ya je rantsuwa da Allah, wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Ya rantse musu da Allah ce nasiha yake musu.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Iblis ya yi ta kaiwa yana kawowa, ya yi wasu wasi ma annabi Adam abu kaza abu kaza, sai ga annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa sun ci itace, sun ci ice, sun ci ice, sun ci ice, sun ci ice. Suna cin itacen nan, suna cin itacen nan, kafin ka ce wani abu suturan da yake jikinsu ya lalace. Wallahi sai ga annabi Adam da matarsa suna neman ganye su rufe tsiraicinsu. An fara samun matsala ko ba a fara? Shi fa shiga matsala da yin laifi automatic abin yake juyawa, kamar fasawa ne da fashewa. Ka je ka ɗauki ice ka bugi ƙoyin ɗakinka, idan bai fashe ba baka buga ba ne.
Suna cin itaciyar nan, kafin ka ce wani abu sai ga tsiraici. Wa tafika yaksifani alaihima min warqil janna. Suka ɗebi ganye na gidan aljanna aka ɗinɗinke, aka gyaggyara, aka rufe tsiraici. Wa nada kuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kira su, ya kira annabi Adam da Hawwa. Allah sai ya ce musu, alam an hakuma an tilkuma shajara, ashe ban hane ku ba daga waccan itaciya, ashe ban ce kar ku ci ba? Wa aqul lakuma, ashe ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan makiyinku ne mabayyani. Allah ya ce ashe ba na gaya muku? Annabi Adam da matarsa ba su ce komai ba. Kala rabbana, kawai abinda suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana wannan abu da muka yi ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu da rahama ba, lanakunanna minal khasirin, Allah mun za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Iya amsar da suka bayar ke. Alam an hakuma an tilkuma shajara, Allah ce ba na hana ku cin wannan itaciyar ba. Kana rabbana, suka ce ya Ubangiji, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka mana gafara ba, wa tarhamna, Allah in baka mana rahama ka ji kanmu da rahama ba, lanakunanna minal khasirin, Allah za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Shi Allah da kansa da kansa ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
فتاب عليه إنه هو التواب.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, annabi Adam sai ya karɓi kalmomi daga ubangijinsa, kalmomin tuba, yabo da jinjina, komawa zuwa ga abin da yake umarni na Allah, ya karɓa daga Allah, ya tuba. Fataba alaihi, Allah ya ce Allah ya karɓi tuban annabi Adam da matarsa. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa. An karɓa ko ba karɓa ba? An karɓa. Bayan ya tuba, ya tuba, Allah ya yafe, ya yafe. Saboda a nuna mana darasi akan abin da ya shafi yin laifi, Allah sai ce mishi to a fita daga aljanna, ku fita, ku fita.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Qala habitu, a wata aya qala habita minha jami'a.
قال اهبطا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Allah ya ce qala habita minha jami'a, ku fita, kai da matarka da Iblis din duk ku fita, ku fita, ku fita. Allah baka yafe mana ba ne? Allah ya ce na yafe muku, na yafe muku, na yafe muku, amma dai aljanna ku sauka, ku sauka. Yan uwa, annabi Adam da yanzu muka karanta ana ce mishi wakula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci ku sha a gidan aljanna yadda kuke so. Sai ga annabi Adam ya waye gari sai ya yi noma ya ci abinci. Matarsa sai ta yi murhu ta girka